الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 15 ga watan 4, 2021 miladiya, don gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan wata, shine kuma darasi na 194 a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 257, faɗin Allah ta'ala: Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce: Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Bayan mun ji ayat da ta gabata wadda ta yi magana akan babu tilastawa a cikin addini, shari'a ta riga ta bayyana, ta bambanta daga bata. Duka wanda ya kafirce wa ɗagutu ya yi imani da Allah, to ya yi riko da igiyan nan mafi ƙarfi wadda ba za ta cire ba, kuma Allah mai ji ne masani. To sai ya biyo bayan wannan da wannan ayar da za ta yi bayani akan kyakkyawar makomar masu imani da kuma mummunar makoman kafirai. Ya ce: Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibincin al'amuran masu imani. Suka ce dangantakar wannan ayar da ayar da ta gabata, suka ce wannan ayar ta tsaya ne a matsayin illa ta'alil na faɗin Allah ta'ala lan fisama laha, kamar ana cewa alladhina kafaru bi taguti wa amanu billah qad tawallaw Allah, waɗanda suka kafirce wa dagutu suka yi imani da Allah, to shi ma sai Allah ya so su, sai ya jibinci al'amuransu, sai ya zama waliyinsu, ya zama majibincinsu. Don haka za su ci gaba da shuɗewa akan wannan imani nasu, za su ci gaba da riko da wannan igiya wadda take mafi ƙarfi, wadda ba za ta taɓa cirewa ba. Daga nan kuma Allah ya ci gaba da ƙara musu shiriya akan shiriya. Ta Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin al'amuran masu. Abinda ake nufi da shi a nan shine al-wilayatul khassa, ana nufin wilaya khassa, wilaya ta musamman, wato jibinta da kulawa ta musamman. Nan ana nuna maka falalar imani, domin ta dalilin imani bawa yakan samu wilaya ta Ubangiji. Idan mutum ya zama mumini mai imani mai kiyaye dokokin Allah, to sai Allah ya jibinci al'amuransu, Allah ya jibinci al'amuransa. To kaga wannan yana nuna falalar imani, da imani yakan janyo Allah ya jibinci al'amarinka. Allah ya ce Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibincin al'amuran, sai ce masu imani. Daga abin da ya janyo musu wannan shine imaninsu da suka yi da Allah, suka kafirce wa dagutu.
Sannan akwai tabbatarwa Allah wilaya, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu waliyul ladina amanu, ana tabbatarwa Allah wilaya, Allah yana jibintar al'amuran bayinsa. Sai dai wilayar Allah nau'i biyu ce, akwai alwilayatul amma, akwai kuma alwilayatul khassa. Akwai wilaya amma, gamammiyar wilaya wadda ta shafi kowa da kowa. Akwai kuma wilaya wato khassa, wilaya wadda take keɓantacciya. Wilaya amma sai zama ma'anansa an ya tawalla shu'una ibadihi, Allah yana jibintar al'amuran bayinsa baki ɗaya, da musulmansu da kafiransu da na kirkin da na banzar, duka Allah yana kulawa da al'amuransu. Kaga wannan bata keɓanci muminai su kaɗai ba. Kamar da Allah ta'ala yake cewa wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, a suratu Yunus aya ta 30. Allah ya ce wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq, kafirai kuma sai aka mayar da su zuwa ga Allah maulansu, majibincinsu na gaskiya, ba majibinta na ƙarya da suka dogara da su ba. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya sai ya ɓace musu. To kaga a nan an ce wa ruddu ila Allahi maulahum, kuma ana magana ne da kafirai. Wa ruddu ila Allah, an mayar da su zuwa ga Allah, suwa? Kafirai. Kuma ya ce maulahum alhaq, majibincin su na gaskiya. To kaga ashe akwai wilaya amma wadda ta shafi hadda kafirai. Sannan kuma akwai nau'i na biyu na wilaya wadda ita ce wilaya khassa, wadda aka keɓance ta ga muminai su su kaɗai, wanda kafirai ba sa cikinta, kamar faɗin Allah ta'ala zalika bi anna Allah maulal ladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum, a suratu Muhammad aya ta 11. Yace zalika bi anna Allah maulal ladhina amanu, saboda shi Allah shine majibincin al'amuran wanda suka yi imani. Sai ce wa annal kafirina, su kuma kafirai, la maula lahum, ba su da maula, ba su da majibinci. To kaga a nan wilaya ce me? Wilaya ce khassa, kamar da Allah ta'ala kuma ya faɗa a cikin wannan ayar, Allahu waliyul ladhina amanu. To ita ma wilaya ce khassa. Da haka a nan Allahu waliyul ladhina amanu wilaya ce khassa, kulawa ce ta musamman da ta shafi masu imani. Manufar nau'in wilaya ta farko, muqtadaha, abin da waccan wilaya ta farko take karantarwa, abin da take nunawa shine kamala ta sultanin Ubangiji da kuma kamalan tadabburinsa. Ubangiji yana da cikakken iko akan kowa, musulmi da kafiri, kuma yana tadabburi akan kowa. Yanda yake jujjuya al'amuran muminai, to haka kuma shi yake jujjuya al'amuran kafirai, haka kuma dukkanin halittansa Allah shi yake jibintar al'amuransu. Kaga wannan wilaya ce amma. Amma ita wannan ta biyun manufarta shine tausayawa da jinƙai da taufiki da taimako da bayar da kariya ga masu imani. Wannan shine abin da wannan wilaya ta biyu take nufi. Da haka Allah maula ne ga masu imani, majibincin al'amuransu ne ta hanyar tausaya musu da yi musu rahama da yi musu taufiki, gamo da katar, ya musu gaman katar, ya saita jinsu da kunnuwansu, ya saita harshensu su faɗi daidai, ya saita idanuwansu su kalli abin da yake daidai, ya saita hannayensu su ɗauki abin da yake mai kyau, saita kafafuwansu su tafi guri wanda yake mai kyau. Kaga wannan wulaya ce. Sannan kuma ya taimake su akan makiyansu. Idan wani abu na takaddama ya tashi tsakaninsu da makiya, Allah zai taimake su akan makiyansu. Sannan kuma Allah ya ba su kariya ga dukkan wanda ya so ya ainihin cutar da su, kamar da Allah ta'ala ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, qul ud'u shuraka'akum summa kiduni fala tunzirun inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Allah ya ce qul ud'u shuraka'akum, ya kai manzon Allah ka ce musu su kirayi gumakan nasu, su kirayi ababen bautan nasu, ka ce su kiraye su, summa kiduni, ce su kirawo su sannan ku kulla min kaidi, fala tunzirun, kada ku saurara min. Inna waliyyi Allah, kadai majibincin al'amurra na shine Allah, allazi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da littafi wanda shine alqur'ani, wa huwa yatawalla salihin, kuma shine wanda yake jibintar al'amuran mutanen kirki. To wannan kenan. Kaga wannan wilaya ce khassa wadda take banci manzon Allah, take banci masu imani. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah majibincin al'amuran masu imani ne, yana jibintar al'amuransu, yana tausaya musu, yana musu gaman katar, yana taimakon su, yana ba su kariya. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga duhwai zuwa haske.
Haske sai aka kawo shi mufradi saboda hanyar gaskiya guda ɗaya ce, amma shi duhun sai aka kawo shi da jam'i ta hanyar lura da nau'ukan duhun, wato duhwai ɗin suna da yawa. Akwai duhun jahilci, akwai duhun kafirci, akwai duhun fasikanci da sauransu. Duhu na jahilci abu ne da yake bayyane cewa jahilci duhu ne, domin jahili matsayinsa ɗaya da makaho da yake tafiya a cikin ɗimuwa bai san inda zai je ba. Haka jahili yake, kamar makaho ne da yake tafiya wato bai san gabas yake yamma ba, bai san barami ne a gabansa, katanga ce a gabansa, bai san me a gabansa ba. To haka jahili yake tafiya yana fagamniya a cikin duhu. Abinda Allah ta'ala ya ce, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Shin wannan da ya kasance, kaga wannan da ya kasance matacce, fa ahyaynahu, sai muka raya shi, wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, sai muka sanya masa haske yana tafiya da shi a cikin mutane. Suratul An'am aya ta 122. To kaga wannan ana magana ne da mai ilimi wanda yana cikin duhu, yamma matacce aka raya shi, yana cikin duhu aka fiddo shi daga cikin wannan duhu aka sa shi cikin haske da yake tafiya da shi a cikin mutane. Kaga mai ilimi yana tafiya ne a cikin haske. Sai ce kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha, zai zama ɗaya da kwatankwacinsa wanda yake cikin duhwai wanda ba zai taɓa fita daga cikin wa'annan duhwan ba. To wannan shi kuma mai ana magana ne da ma'abucin jahilci wanda yake cikin jahilci, kaga shi a cikin duhu yake ɗiɗɗib gaba da baya, matuƙar bai ji ya nemi ilimi ba to ba zai taɓa fita daga cikin wannan duhun ba. To kaga wannan duhu ne a jahilci, ko shakka babu duhu ne. Sannan kuma akwai duhu na kafirci, domin imani haske ne, da shi ne bawa yake shiriwa zuwa ga tafarki madaidaici. Da imani ne zukatan bayi suke haskakuwa, da imani ne fuskokin bayi suke haskakuwa. Fuskar mai imani a koyaushe ba ɗaya take da fuskar kafiri marar imani ba. Zuciyar mai imani ta wajen haske ba ɗaya take ba da zuciyar kafiri da take cikin duhu. Da aka sai zama kishiyar imani shine kafirci, sai zama shi kuma akasin imani. Kafirci a koyaushe yana sanya duhu ne da datti da kunci a cikin zuciyar kafiri. To ga wannan duhu ne, kafirci duhu ne. Sannan kuma fasikanci duhu ne, sai dai shi duhu ne wanda yake duhu ne amma wato duhu ne juz'i, wani ɓangare ne na duhu, ba duhu ba ne ɗiɗib gaba ɗaya irin na kafiri. Amma fasikanci shi ma duhu ne, wani lokacin yakan girmama, wani lokacin kuma yakan yi karanci. Shi duhu na fasikanci da gwargwadon abin da wanda yake ɗauke da wannan duhun yake aikatawa na sabo. Idan ya kasance yana aikata sabo da yawa, kaga duhun zai yawa. Idan kuma ya kasance yana da ƙarancin sabo, baya aikata sabo mai yawa, to kuma duhun zai yi karanci. Dalilin da yasa muka ce fasikanci duhu ne, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya bayar da labari cewa shi bawa idan ya aikata zunubi to akan yi masa wani digon baki a cikin zuciyarsa. Bawa idan ya aikata zunubi akan yi masa wani digon baki a kan zuciyarsa. Hadisi ne wanda Imamu Tirmizi ya fitar da shi da Ibn Majah da Imamu Ahmad daga Abi Huraira duka sun fitar da shi. Idan ya aikata zunubi sai a yi masa wani digon baki akan zuciyarsa, in ya tuba sai a goge. To kaga baki ko duhu ne, baki duhu ne. Idan ya tuba sai a kawar masa da wannan bakin daga kan zuciyarsa. Amma idan ya doge akan wannan zunubin to sai wannan duhun ya ta karuwa, wannan bakin ya ta karuwa, duhun yana karuwa har ya mamaye zuciyar. To kaga duhai a nan mun ambaci guda uku: duhun jahilci, ga duhun kafirci, ga duhun saban Allah na fasikanci, wanda abin da yake kalubalantar su shine kuma haske na ilimi. Hasken ilimi shi yake kalubalantar duhun jahilci, hasken imani kuma shi yake kalubalantar duhun kafirci. Haske na istiqama, tsayuwa akan addini daren daƙam, shi yake kalubalantar haske duhu, shi yake kalubalantar duhu na fasikanci. An gane ko? Kenan hasken abin nan, hasken ilimi yana kalubalantar duhun jahilci, hasken imani yana kalubalantar duhun kafirci, sannan haske na istiqama, tsayuwa akan addini, yana kalubalantar shi kuma duhu na fasikanci. Daga nan idan mutum ya kasance ya samu wannan hasken, ya samu hasken ilimi, ya samu hasken imani, ya samu haske na istiqama, to wannan sai ya haifar masa da shiriya.
Sai kasance akan shiriya, sai ya haifa masa da sa'ada, sai ya kasance yana cikin sa'ada, yana cikin farin ciki da natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwarsa ta duniya, baya samun kuncin rai. Sai kuma ya kasance yana yin tasarrufi akan basira. Duk wani tasarrufi da zai yi sai kasance akan basira yake. In ibada zai yi, zai yi ta ne akan basira da hujja da dalili. In mu'amala zai yi, zai yi shi ne da hujja da dalili. In zai yi kasuwanci, zai yi shi ne akan sunna. In zai yi aure, zai yi shi ne akan sunna. In ai masa haihuwa, zai gabatar da haihuwa akan sunna. In zai yi addu'a, zai yi ta akan sunna. Duk wani abubuwa da zai yi na mu'amala da rayuwa da ɗabi'u da halaye, zai kasance yana yin su ne akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine. To kaga a nan ana nuna maka cewa ashe tasirin imani shine ya haifar da shiriya ga mumini. Da Allah ya ce yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga duhwai zuwa haske. Wannan shine tasirin abin nan, shine tasirin imani, zai fitar da kai daga cikin duhwai zuwa ga haske. Shi yasa Allah ya ce Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibincin al'amuran waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga cikin duhwai zuwa ga haske. Sai ce wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirta, waɗanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce da dukkan abin da ya wajaba a yi imani da shi, sawa'un sun kafirce wa Allah ne, ko sun kafirce wa manzon Allah, ko sun kafirce wa mala'iku ne, ko sun kafirce wa ranar lahira ne, ko sun kafirce wa kaddara ne, ko wani abin da yake wajibi ne a yi imani da shi. To kalmar wallazina kafaru ta kunshe su, sawa'un kafircin wani nau'i ne, sawa'un kafirci ne na ƙaryatawa, kufru takzibin, kafirci ne na ƙaryatawa, ko kuma kafirci ne na girman kai, kufru istikbarin, ko kuma kafirci ne na shakka, kufru shakkin, ko kuma kafirci ne na munafirci, kufru nifaqin, ko kuma kafirci ne na bijirewa, kufru iradin, ko kuma kafirci ne na izgili, kufru istihza'in. Duka wannan nau'uka ne, anwa ne na wato ainihin alkufur. Da haka waɗanda suka kafirta, suka kafirce wa Allah, ko suka kafirce wa manzan Allah, ko suka kafirce wa manzanni baki ɗaya, ko suka kafirce wa mala'iku, ko kuma wato ainihin suka kafirce wa ranar lahira, ko suka kafirce wa kaddara, ko duk abin da ya wajaba a yi imani da shi suka kafirce, sawa'un ƙaryatawa suka yi, wanda ake kira kufru takzib, sun ƙaryata ne, kafirci na ƙaryatawa, ko kuma kafirci ne na girman kai, sun san abin gaskiya ne, amma giyar mulki ko ji da isa ko matsayi ko kuɗi ko wani abu ya ɗibe su, su kangare, kamar yadda Fir'auna ya kangare wa gaskiyar da Annabi Musa ya zo da ita. Ana kiran wannan kufur istikbar. Ko kafirci ne na shakka, ka tsaya kana shakka akan samuwar Allah, ko akan manzancin manzan Allah, ko shakka akan zuwan lahira, ko na irin wannan. Ko kuma kafirci na munafirci, ka furta imanin a baki amma ka ɓoye kafirci a zuciya. Ko kuma kafirci na bijirewa, mutum ya bijirewa addini, kawai sunansa ne na musulmi, amma aikin musulunci baya ko guda, ba ruwansa da ibada, ba ruwansa da sallah, ba ruwansa da karatun addini, ba ruwansa da karatun Qur'ani, ba ruwansa duk wani abu da ya shafi ibada, ba ruwansa da shi, kawai sunan shi ne na musulmi. Kuma ya tambaye shi mai addinin kai, ce ni musulmi ne. To shi ma wannan ana ce masa kufuru i'radin, kafirci na bijirewa dokokin Allah, domin addini aiki ne, ba wai suna ba ne. Dole in kai ka bi addinin musulunci, to akwai ayyukan da ya wajaba ka aikata su, wanda shine zai tabbatar da kai a matsayin musulmi. Sannan akwai kafirci na izgili, ka tsaya kana yi wa dokokin Allah izgili, kana yi wa abun nan abubuwa na abun nan na sha'airuddin izgili, kaga mutum ya fito da sifa ta musulunci kana masa izgili. To duk wannan nau'uka ne na kafirci. To ko ma wanne nau'in kafirci ne dai wanda ya kasance yana ɗauke da wani nau'i na kafirci daga cikin nau'ukan da muka ambata ɗin nan, awliya'uhum at-taghutu, awliya'uhum at-taghut, majibintan al'amuran su su ne dagutu. Da aka ce awliya'uhum, wannan jam'u wali ne, awliya jam'i ne na wali. An kawo shi da siga ta jam'i saboda yawan nau'ukan shirka da kuma yawan nau'ukan kafirci da ake da su. Shirka nau'i ce masu yawa, ba nau'i ɗaya bace ba. Akwai shirka a cikin rububiyya, akwai shirka a cikin uluhiyya, akwai shirka a cikin al'asma wa sifat, akwai shirka ta tashbihi, akwai shirka ta soyayya, shirkul muhabba, akwai shirka ta da'a, shirkul ta'a da sauransu. Da haka nau'ukan shirkan suna da yawa. To shi ma kuma kafircin nau'uka ne da yawa, kamar yanzu wanda yanzu muka zana Wasu daga cikin nau'ukansa. Shi yasa sai aka kawo shi da jam'i, aka ce awliya'uhum, majibintansu, aka kawo shi awliya'uhum, ba a ce wali ba, ba a ce waliyuhum ba, aka ce awliya'uhum, majibintansu. Saboda hanyoyin shirka da kafirci suna da yawa, sabanin hanyar gaskiya hanya ce guda ɗaya lak, kamar faɗin Allah ta'ala: wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Yace wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u, ya ce kuma lalle wannan tafarki na ne miƙaƙƙe, fattabi'uhu, to lalle ku bi shi. To wala tattabi'u subula, kada ku bi tafarkai na bata. Kaga sabili sai aka kawo shi mufradi, ko sirati, wa anna haza sirati sai aka kawo shi mufrad. Yace wala tattabi'u subula sai aka kawo shi mai jam'i, saboda hanyoyin shirka da hanyoyin kafirci suna da yawa. In kun bi wa'annan as-subul din hanyoyin, fatafarraqa bikum an sabilihi, to za ta rabe da ku daga hanyarsa. Na Suratul An'am aya ta 153. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru awliya'uhum, majibintansu, majibinta al'amuransu, at-taghutu, shine dagutu. Tagutu mun yi bayanin sa a ayar da ta gabata, shine kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, duk abin da bawa ya wuce iyakansa da shi, min ma'budin aw matbu'in aw muta', sawa'un wannan abin bauta ne aka mayar da shi, ko abin bi, ko abin yi wa da'a wadda ta wuce iyaka, wannan ana ce masa dagutu. Anan ana nuna maka cewa kafirai majibintansu su ne ɗagutai, sawa'un wannan ɗagutai an mai da su ne abin bauta ko abin bi ko abin yi wa da'a, wanda jagoran ɗagutai shine Iblis la'anatullahi alai, shine jagoran ɗagutai, wanda shine yake ta kai kawo, yana ta ƙoƙari ta kowane hali, ko baccin rana baya yi saboda ya ga ya ci nasara akan mutane, akan bayan Allah, akan bani Adam, ya batar da su daga hanya madaidaiciya. To manufar wannan wulaya ta ɗagutai da suke yi zuwa ga mabiyansu shine su toshe su daga bin hanyar Allah, su sa su bin hanyoyi na bata, su toshe su me daga bin hanyar Allah, kamar da Allah ta'ala yake cewa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an dhikri an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ta'ala yake cewa duk wanda ya kawar da kai daga ambaton Allah, to za mu haɗa shi da shaiɗan ya zama abokinsa, kuma shaiɗan ɗin zai riƙa kange shi, shaiɗan ko na mutum ko na aljan zai riƙa kange shi. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili, za su riƙa toshe su daga bin hanya madaidaiciya, wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma suna tsammanin cewa su akan shirya suke. Yana hana ka bin hanyar Allah, ya hana ka bin sunna, ya dora ka akan hanyar bid'a, kuma kana ganin cewa kai akan daidai kake, kana ganin cewa abin da kake yi daidai ne. To wannan shine babbar illa, a ƙawata wa mutum mummunan aikinsa ya riƙa ganin sa cewa abu ne mai kyau. To shaidanu suna yi wa ɗan adam irin wannan, sannan suna zaburar da shi zuwa ga aikata ayyukan saƙo, suna zaburar da shi. Idan bid'a ce sai kaga ana samun ƙwarin gwiwa, a kwana dare ana yi ba a gajiya. Idan bid'a ce zai iya kashe miliyanni a kanta, amma in sunna ce ba zai iya kashe mata kuɗi ba, ba zai iya kashewa ba. In bid'a ce zai je a kwana dare a harraka da shi, a kwana dare ana yi. Amma idan sunna ce, in an zo ana qiyamul layli sunna ya tahamma, amma in za a zo a harraka ne a yi wani abu na bid'a a harraka a harraka, to ba zai gaji ba, ba zai gaji ba. Dan haka shedan ne yake ƙara musu wannan allura. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'udhuhum azza, shin baka gani ba mu ne muke aika shedanu zuwa ga kafirai suna zaburar da su zaburarwa? Su suke ƙara wa kafirai ƙaimi akan kafircinsu, haka kuma su suke ƙara wa masu bid'a ƙaimi akan bid'arsu, kuma su suke ƙara wa masu saƙo ƙaimi akan me, akan saɓansu. To kaga wannan shine wulaya ɗin ta shedanu, wulaya ta ɗagutai ɗin. Sannan kuma su riƙe musu wahayi na ƙawatattun magana, su riƙe musu wahayin maganganu na shubuhohi suna yaɗawa cikin mutane. Allah ta'ala ce inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Ce lalle shaidanu suna yin wahayi zuwa ga waliyansu don su yi jayayya da ku. Mutum ne zai zo akan bid'a kaga yana ta ƙoƙarin kawo maka aya ma zai ja maka ko hadisi, yana sai ya daure gindin wata bid'a, abin da abu ne da bai da asali kowa ya sani, amma so yake ja aya ko ya ja hadisi shubha Ya zo maka ɗauko wata aya mutashabiha ko wani hadisi mutashabih, yana sai ya kafa maka hujja da shi, ko yazo yana sai maka hujja da ilimin mandaki, ko ya maka hujja da wani molanka, ko da abu irin wannan. To wannan duka wahayi ne na shedanu. Shedanu suke musu wahayin irin wannan, ku je ku ce kaza, ba sun ce ku ce musu kaza, liyujadilukum, dan su yi jayayya da ku. Idan har kuka yi musu da'a, kuka yadda da abin da suka zo da shi ɗin nan na shubha, to ku a lokacin kun kasance mushrikai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, su kuma waɗanda suka kafirta majibinta al'amuran su su ne mai dagutai, su suke dora su akan hanya wadda take mara kyau. A nan akwai nuna bara'ar Ubangiji daga kafirai. Allah ya yi bara'a da kafirai. Za mu fahimci wannan ta hanyar manduki da kuma mafhumi. Dama ana fahimtar abu ta hanyar mantuq, ana kuma fahimtar sa ta hanyar mai mafhum. Misali, in ce maka wani tashi da Allah mai komon abu kaza gashi nan, sai ka ce min ba zan je ba. Wannan kaga menene? Mantuq ne. Ka ce ba za ka je ba amma me da baki. Sannan zan ce maka wani tashi ka je ka ɗauko abu kaza, sai baka ce komai ba amma sai ka ki tashi. Wannan kin tashin mafhumin sa me yake nunawa? Ba za ka je ba. Wannan kenan ana gane abu ta hanyar mantuqi ko ta hanyar mafhumi. To mun fahimci cewa Allah ya yi bara'a da kafirai anan ta hanyar mantuqi da kuma ta hanyar mafhumi. Hanyar al-mafhum shine Allah ya ce Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibincin al'amuran masu imani. Mafhum ɗinsa lallazina kafaru. An gane wannan? Lallazina kafaru shine majibincin al'amuran muminai ba kafirai ba. Sannan mantukin kuma shine wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, waɗanda suka kafirta kuma waliyansu majibinta al'amuransu su ne ɗagutai. To shi kuma wannan ya zo muƙabilin Allahu waliyul ladhina amanu, muƙabilin Allahu waliyul ladhina amanu. Kaga wannan mantuki ne. Dan haka Allah majibincin al'amuran masu imani ne, kuma ya yi bara'a da kafirai da kuma al'amuransu. Nan idan muka lura da wannan jumlar da jumlar da ta zo kafinta, za mu ga akwai bambanci wajen ta'abiri. Duka jumlolin an kawo su kamar suna ƙalubalantar juna, wannan tana ƙalubalantar wannan, amma da aka kawo su wajen muƙabili sai zamo an bambanta ta'abirin wajen tarkibin kalmomin. A jumlan farko Allah cewa yi Allahu waliyul ladhina amanu, wannan sai aka buɗe da lafazul jalala, aka ce Allahu, saboda al'amura guda uku. Al'amari na farko, saboda shi sunan Allah suna ne mai daraja. Sunan Allah suna ne mai daraja. Idan ya fara fadawa cikin zuciyar mai saurare, inda zuciya ce ta mumini, to zai samu wani abu na bushara game da wannan sunan Allah da ya fara aka buɗe ayat da shi Allahu. Da jin an fara da Allahu, to zaka ji akwai wani abu na bushara a ciki. Zaka zuciyanka za ta yi fari saboda an fara da sunan Allah. Sannan abu na biyu, dan a nemi albarkar wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na uku, dan a nuna baiwar Ubangiji ga bayansa masu imani. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya musu wannan gagarumar kyautar ta cire su daga cikin duhwai zuwa ga haske. Amma jumla ta biyu, wadda ita ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, wato inda za a koro ta ne kamar yadda aka koro siyakin jumlan farko, to da kamata ya ce wat-taghutu awliya'uhum allazina kafaru, wat-taghutu awliya'uhum allazina kafaru, ko awliya'ul ladhina kafaru, wat-taghutu awliya'ul ladhina kafaru. Su kuma dagutai su ne waliyan waɗanda suka kafirta. To me hikimar aka saba sai aka ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, aka kai taghut kin can ƙarshe? Suka ce na farko, saboda kada taghut ya zo muƙabilin sunan Allah, kada sunan taghut ya ƙalubalanci sunan Allah. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, taghut ya yi ƙasƙancin da bai dace a fara buɗe magana da shi ba. Ya yi ƙasƙanci, ya wulaƙanta, ya ƙasƙanta da ƙasƙantar da bai dace a ce an buɗe wata jumla da shi ba. Sannan abu na uku, farawa da allazina kafaru, wannan zai nuna gaggawa zuwa ga mai zimmarsu, wato an gaggauta ambatan sakamakonsu kafin a ambaci ma abin da zai biyo baya. A ce wallazina kafaru, da nuna cewa su kafirai ne, sun kafirce wa Allah. Shi yasa sai aka fara da su, sannan su kuma tagut din aka kai shi can ƙarshe, aka ce awliya'uhum at-taghut. Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, su kuma waɗanda suka kafirta majibintansu su ne ɗagutai. Yukhrijunahum, suna fitar da su, Sai aka zo da zamiri na jam'i, domin abin da ake nufi da at-taghut a nan ismul jinsi ne. Taghut a nan ismul jinsi ne, fa ya'ummu jami'a anwa'i. Daka ya tattare dukkanin nau'ukan dagutai, min matbu'in wa ma'budin wa muta', sawa'un dagutu ne wanda ake bauta, ko dagutu ne wanda ake bi ido rufe makauniyar biyayya, ko kuma dagutu ne wanda ake masa da'a bisa ga abin da ya saba wa Allah. To jagororin dagutai guda biyar ne, kamar yadda a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa a cikin Usulus Salasa. Ya ce jagororin guda biyar ne. Na farko akwai Iblis la'anatullahi alaihi, jagoran dagutai shi da Iblis. Na biyu man ubida wa huwa radin, wanda aka bauta masa kuma yana mai yarda da bautar, yana ganin mutane suna jingina masa wani nau'in bauta kuma ya ƙi hanawa, ya yarda, ya yarda da a zuciyarsa yana so, ya yarda da bautar. Zai ga an zo gaban shi an faɗi an masa sajada sai ya ji daɗi. Za a zo gaban shi wato ana roƙon shi, ana roƙon shi, wane kai mana kaza, ana roƙon shi shi a maimakon a roƙi Allah, ko shi ma yayi umarni a yi haka. Ga mu a cikin ruwa muna tafiya akan teku, muna taka ruwa muna tafiya, ni zan riƙa cewa ya Allahu, kai kuma ka riƙa cewa ya Shehu ne, ka riƙa kiran sunana. Wannan ana bayar da labarin wani malami ne ko wani wali. Ana tafiya ce in na ce ya Allahu, kai ka kira sunana. To ana tafiya wai sai shi ɗaya zo ya ce masa kai kana shirka, dan me kana kiran sunan wani ga Allah? Sai ya kira sunan Allah sai ya tsumbule a cikin ruwa. Da ya dulme da malamin ya duba bai gan shi ba, sai ya sa hannu ya ɗago shi daga cikin ruwa. Ya ce kai ya aka yi? Ai wani ne ya zo ya ce min ina shirka, shi yasa sai na ki kiran sunanka sai na kira sunan Allah. Ya ce ai mukamin ka a nan bai kai ka kira sunan Allah ba, sai dai mu ka kira mu. Kun gane matsalar? Yanzu kaga shi yake ba da umarni ma a bauta masa, tunda addu'a huwal ibada, ba haka manzo Allah ya ce ba? Addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Daka duk wanda zaka roƙa to bauta masa kake yi. In dai har zaka roƙe shi roƙo na ibada, roƙo na addu'a irin wannan, to wannan bauta masa kake yi. To kaga wannan yana daga cikin ɗagutai duk wanda zai yi haka. Da haka kuma da wanda zai kira mutane su bauta masa, wa man da'an nasa ila ibadati nafsihi, da wanda zai kira mutane zuwa ga bauta masa shi, ce ku zo ku bauta min, ku zo ku bauta min, ni zan yi muku ruwa in muku tsaki in sa ku aljanna. Yace sannan na huɗu, man da'a shay'an min ilmi al-ghaib, ya ce wanda ya da'awar wani abu na ilimin gaibi, wanda ya da'awar wani abu na ilimi, ya ce ya san gaibi, ka zo za mu maka listihara mu gano me matsalar. Ka san yanzu duba sai aka yi mata ungulu da kan zabo, sai ake ce mata listihara, kuma duba ce. Domin istihara ta manzon Allah ba a ganin komi. Raka'a biyu za ka yi ka ba Allah zaɓi, sai Allah ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairi. Ba wani abu za ka gani ba. An gane wannan? Ba wani abu za ka gani ba. In har za ka iya ganin wani abu, to ko baka yi istihara ba ma Allah ya ga dama zai nuna maka wani abu, ba sai ka yi istihara ba. Dan haka kuma istihara kai za ka yi da kanka, ba wani zai maka ba. Haka manzo Allah ya koya wa sahabbai. Manzo Allah ya fi kowa tsarki, amma bai ce ku zo in muku istihara ba, sai ya koya musu me istikhara. Hadisin Jabir ya ce annabi yana koya mana istikhara kamar da yake koya mana aya a cikin Alkur'ani, sura a cikin Alkur'ani. Ina fata an fahimta. Zaka ba wani zaka je maka ba, kai zaka yi da kanka. Raka'a biyu ne zaka yi ka ba Allah zabi a cikin al'amuranka, Allah ya zaba maka abin da yafi zama alkhairi. To sai a ce ka zo a maka istikhara, ba zai ce duba ba, sai dai ya ce a maka istikhara ko wani abu irin wannan. Ko ka zo wajen mutum, duk wanda ka je wajen shi kai ce zai maka, ka je ka dawo gobe mu ga abin da dare ya kawo, to kai ta gudu wannan. Ko an ce maka malam ne, to ba malam ba ne. In kaga ya zana ƙasa, ya zana ƙasa, ya goge, ya sake zanawa, ya ce kaza ne, to kai ta gudu. In kaga ya zubar da wasu ƴan wuri, ya ce kaza ne, kai ta gudu. In kaga ya aje maka carbi ya ce ɗauki, ka ɗauki carbi, ya zagaya, zagaya, ya zagayo, ya zagaya, ya ce kaza ne, shi ma dai boka ne, an gane ko mai duba ne, kahin ne, shi ma ka ce a'udhu billahi, ko da cikin zuciyarka ne in kana jin tsoron bayyanawa, kai ta gudu, kar ka sake dawowa. In ka je ya ce ka je ka kawo rigarta ko rigarsa, duka dai shi ne. In ka je ya ce to sai an yi yanka, sai an kawo rago ko kaji ko kaza mai wake wake ko duka su ne. An gane, za a yi maka kaza, kaza ne yake damunka, ko ce abu kaza ne ya faru da kai, ko abu kaza zai faru da kai nan gaba, za ka ci nasara ko ba za ka ci nasara ba, ko za a kore ka ko ba za a kore ka ba, ko akwai alkhairi ko babu alkhairi, ko akwai sa'a ko babu sa'a. Duk wanda zai gaya maka haka boka ne. Ta ba fahimta. To wannan duka sana daga cikin ɗagutai, wanda kuma su ne suka yi yawa yau da sunan malanta, wanda su ne ake cewa malamai a yanzu, wanda zai zo ya zamana ya wa'azi yana koya mutane hanyar da za su bi Su shiga aljanna, yanda za su gyara ibada da sallah, wannan ba malam ba ne. Sai dai a masa izgili a ce ustas, a masa izgili ustas ne wannan. Amma malam, in kaji ana malam malam, to shine wanda yake wannan rubuce-rubucen da jinin haila, yana kaza kaza, yana badawa, ana kaza, to wannan shi ake cewa mai malam. To wannan dagutai ne. Sannan na biyar ya ce wanda ya hukunci da man hakama bi ghairi ma anzalallah, wanda duk zai yi hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba, ya mai da shi shine abin da zai yi hukunci da shi, baya son hukuncin Allah, shi ya fi son ya yi hukunci da abin da ba Allah ba ne ya saukar da shi, shi ba yana daga cikin me, yana daga cikin dagutai. Wanda su ne ru'us na tawaghit guda biyar wanda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa. Allah ta'ala ya ce to su wa'annan dagutan yukhrijunahum min adh-dhulumat min an-nuri ila adh-dhulumat, suna fitar da su daga haske zuwa ga duhwai. Anan akwai wani abu na iskali da za mu hararo, domin zahirin abin da lafazin yake nunawa kamar da su muminai ne, daga baya sai ɗagutan suka cire su daga cikin imani suka mayar da su kafirci. Kamar da a cikin haske suke, sai ɗagutan suka cire su daga cikin hasken suka mayar da su cikin duhu. An gane, kamar haka zahiri yake nunawa, kamar da muminai ne daga baya suka kafirta, tare da cewa kalmar yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat tana kunsar hatta kafirai na asali sun shiga ciki. Kafirin da bai taba musulunci ba shi ma yana daga cikin wannan, yana daga cikin wannan ayar. To amsar da malamai suke bayarwa anan, suka ce ko dai zama ana nufin wanda suka kasance sun taɓa yin imani a da, daga baya suka zo suka yi ridda, wanda kuma haka zahirin lafazin yake nunawa, ana magana akan wanda da sun taɓa yin imani daga baya suka zo suka yi ridda. Ko kuma a ce an lura ne da fitra da Allah ya halicci dan adam akanta, wanda ba Allah yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani abin haihuwa to ana haihuwarsa ne akan fitra. Da haka da sun kasance akan alfitra as-salima, sun kasance akan lafiyayyar fitra ta imani, lafiyayyar fitra ta ta Allah. Sannan sai ɗagutan suka fitar da su daga kan wannan fitrar suka mayar da su kan kafirci da bido'i da sauransu. Saboda annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Annabi yake cewa duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan fitra, iyayensa ne za su mayar da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majuse ko wani abu da ya kama da haka. To wannan kenan. Da haka to zai iya zama wannan din ne ana magana ne akan haske na fitra, suka cire su daga kan wannan hasken suka mayar da su zuwa ga wato ainihin duhu na kafirci. A nan za mu fahimci mummunan tasirin kafirci. Wato kafirci yana da mummunan tasiri domin yana shiryarwa zuwa ga me, zuwa ga bata. Allah ya kiyaye. Da ce yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, suna fitar da su daga haske zuwa ga duhwai. Wannan fitarwar ta ƙunshi fitar da su daga hasken bayan sun shiga, su fiddo su wanda za su shiga musulunci daga baya su yi ridda, ko su shiga daga baya su munafirci, ko da irin wannan, ko kuma ya kasance a su ma kange su, ba za su ma shiga musuluncin gaba ɗaya ba, su kange su duk da suna kan fitira, amma su kange su tun asali ma ba za su shiga a cikin addinin musulunci ba, tun farko ba za su shiga cikin hasken ba, su toshe su, su hana su shiga cikin hasken. To akan wannan sai kasance abinda ake nufi da fitar da su shine ci gaba da kasancewar su a cikin duhu. Abinda ake nufi da fitar da ba su riga sun shiga ba, ba su riga sun shiga ba, balantana a ce an fiddo su. Sai zama abinda ikhraj din yake nufi shine istimraruhum ala zulumat, shudewar su, ci gaba da shudewar su akan wa'annan duhuwa. Da haka za su kasance akan duhu bayan duhu, ga duhun kafirci, ga duhun shirka, ga duhu na ilhadi, wasu kuma suna cikin duhu na bid'a, ga duhu na saban Allah. Kamar da Allah ta'ala yake cewa auka zulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Allah ta'ala yake cewa ko kuma kamar wanda ya kasance a cikin wani kogi, wani teku wanda yake lujji mai zurfi. Ayar da ta zo kafin wannan ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhum adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah indahu fawqahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Yake cewa waɗanda suka kafirta ayyukan su kamar kawalwalniya ne, wannan karnukan rana ɗin nan da ka hango shi kamar ruwa daga nesa, ka hango kamar ruwa ga mai jin kishirwa, kamar ga ruwa can bari ka je ka sha. Yake cewa kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, Wanda yake yana cikin tsananin kishirwa, in ya hango shi daga nesa sai ya tsammanin cewa ruwa ne. Hatta idza ja'ahu, har sai ya zo gurin da ya hango wannan ruwa, lam yajidhu shay'a, sai ya same shi ba komai ba ne, ashe kawai walƙiya ce da karnukan rana, kawalwalniya ce. To haka aikin kafiri yake. Fa wajada Allahu indahu, sai ya samu Allah a gurin, fa wafahu hisabahu, ya cikanka masa ainihin hisabinsa. Sai ya ce au, sai ya zo wannan, ko misalin aikin sai zama kamar wancan, au ko kuma wannan, au ka zulmatin fi baharin lujji, ko kuma kamar tuhwai ne a cikin wani teku mai zurfi, yaghshahu mawjun, wanda wato taguwar ruwa za ta lulluɓe shi, min fawqihi mawjun, daga saman ta ma akwai wani taguwar ruwa, igiyar ruwa kenan, min fawqihi sahabun, daga sama kuma ga girgije yana zubar da ruwa na mamako, ga duhun hadari, ga duhun teku, ƙasan teku, ga duhun teku, ga duhun igiyar ruwa. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd, dufai sashen ta akan sashi, dufai sashen su akan sashi. Idza akhraja yadahu, idan ya fitar da hannunsa haka, lam yakad yaraha, ba zai iya ganin ta ba, ba zai iya ganin hannunsa ba saboda tsananin duhu. Sai ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, dukkan wanda Allah bai sanya masa haske ba, fama lahu min nur, to bai da haske. Da ka haske yana wajen Allah, don mai buƙatar haske to kuma shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi a can zai samu haske. A nan za mu fahimci cewa ashe kafirci muƙabili ne na imani, tunda Allah ta'ala ce waliyul ladhina amanu, sannan shi kuma wal ladhina kafaru. Sai dai abin tambaya a nan, shin kafirci yana iya shiga cikin imani wani lokaci a samu wani nau'in kafirci tare da imani, ko kuma a'a sun raba hannun riga ne? Duk inda kalmar kafirci ta zo to babu imani, duk inda kalmar imani ta zo to babu kafirci. Ko ana iya samun wani abu kafirci da za a ce masa kufurun duna kufur, akwai shi. Akwai abin da kafirci ne amma ana ce masa duna, wato kufurun duna kufur, wanda shine magana mafi inganci, wanda kuma shine mazhaba ta Ahlus sunna wal jama'a. Domin annabi yana cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne, yaƙarsa kuma kafirci ne. To wannan kafircin ba kafirci ba ne da yake ɗauke imani, yana tare da wani nau'in kafirci amma kuma yana tare da imaninsa, ba kafirci ba ne da ya fitar da shi daga musulunci. Me yasa aka faɗi haka? Saboda Allah ta'ala ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan wasu ƙungiyoyi guda biyu daga cikin muminai suka yaƙi juna, to ku yi sulhu tsakaninsu, har zuwa inda Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Kadai muminai yan uwan juna ne, da haka ku sulhunta tsakanin yan uwanku. Kaga a nan sai aka tabbatar musu da ukhuwa imaniya, aka tabbatar musu da yan uwantaka ta imani, tare da cewa kuma sun aikata yaƙi, sun aikata faɗa wanda annabi ya ambace shi da suna kafirci a hadisin da muka karanta. Sun aikata wannan faɗan, wa in ta'ifata ne minal mu'minina iqtatalu, kaga sun yi yaƙin da manzo Allah ya ce wa qitaluhu kufrun, kuma gashi sun yi yaƙin, kuma Allah ta'ala ya ce minal mu'minina wa in ta'ifata ne minal mu'minina, a ƙarshe kuma aka ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai yan uwan juna ne, aka tabbatar musu da ukhuwa imaniya. To kaga wannan yana cewa ashe wannan kufurun ne duna kufur, kafirci ne wanda bai kai ya fitar da mutum daga musulunci ba. Da haka sai ka ga mutum ne sai ka same shi da ɗabi'a ta ƙarya, wanda ƙarya ɗabi'a ce ta munafikai. Sai ka samu mutum yana hasada, musulmi ne mai imani yana hasada, wanda hasada ɗabi'a ce ta Yahudawa. Za ka samu mutum musulmi ne amma sai ka same shi da gaskiya, wanda gaskiya kuma ɗabi'a ce ta muminai. Ko ka same shi da ɗabi'a ta isari, zaɓar wani, buƙatar wani akan tashi, wanda shi ma kaga wannan ɗabi'a ce ta imani. Mutum ɗaya duk sai ka same shi da wannan ɗabi'u. Za ka samu yana zubota, yana ƙarya, sannan ka samu yana hasada, sannan kuma ka samu yana wato yana ainihin gaskiya, wani yayi gaskiya ya ƙarya, sannan kuma za ka samu yana ɗabi'a ta isari da sauran ɗabi'u masu kyau, wanda wannan sifofi ne na mumini. Don haka kaga ashe akwai kafircin da bai kai ya fitar da mutum daga musulunci ba. Kenan akwai ƙaramin kafirci, akwai babban kafirci. Amma babban kafirci irin wanda muka ambata ɗazu, kafirci na ƙaryatawa ko na shakka ko na girman kai ko na iradi ko na munafirci da sauransu, munafirci i'tiqadi, to wannan shine wanda yake fitarwa daga cikin musulunci, wanda bai taɓa yiwuwa ya haɗu tare da imani, bai taɓa yiwuwa. In an same shi to babu imani, in an samu imani to babu wannan kafircin.
Allah ya ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min adh-dhulumati yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Wanda suka kafirta, majibinta al'amuransu su ne dagutai, suna fitar da su daga haske zuwa ga me? Zuwa ga duhwai. Sai ce ula'ika ashabun nari, wa'incan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, kuma su a cikinta masu dawwama ne. Wanda aka yi ishara zuwa gare su, ishara daga nesa, aka ce ula'ika wa'incan, aka ce ula'ika ashabun nar, wanda aka yi ishara zuwa gare su su ne allazina kafaru, wanda aka ambata a baya. Ula'ika ai ula'ika allazina kafaru, waɗancan da suka kafirta da wanda kuma suke kira zuwa ga kafirci, ashabun nari su ne wato ma'abuta wuta, abokanan wuta, yan wuta. Lafazin ashab jam'i ne na sahab. As-sahib shine al-mulazimu li ghairihi, ya kace sahib shine wanda yake lazimtar waninsa. Ba a cewa mutum sahibi sai dai idan ya lazimci abokinsa, sai a ce masa abokinsa. Amma haɗuwa ta rana ɗaya ba a sa a ce maka sahibin wani ko abokin wani, sai in kun daɗe tare kun lazimci juna, sannan sai a ce wane abokin wane ne. In ban da abota wato sahabantaka guda ɗaya, ita ce sahabantaka ta sahabban manzon Allah. An gane ko? Sahabantaka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato sahabantaka da shi ana itlaƙinta akan wanda ya haɗu da shi ko da na minti ɗaya ne, ko na minti ɗaya ka haɗu da annabi, ko ba sai ka yi magana da shi ba, ko daga nesa ka hango shi, ga can yana magana, kana mai imani da shi, ka hango shi kana mai imani da shi, kuma ka mutu akan haka, to ka zama mai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka hango shi kana mai imani da shi kuma ka mutu akan haka. In kun saurari karatun da muke yi na al'usul min ilmin usul, shi da karatun ƙarshe da muka yi akan wane ne sahabi da kuma matsayin sahabi. Wannan kenan. Da haka wannan hususiyya ce ta manzan Allah, shi kaɗai aka keɓanta da wannan matsayin. Duk wanda ya gan shi ya haɗu da shi ko da na minti ɗaya ne, to ya zama sahabinsa. Annabi kaɗai yake da wannan matsayin, annabi kaɗai yake da wannan matsayin. To nan da aka ce ashabun nari, aka ce ula'ika ashabun nari, ma'ananta ai almulazimuna laha, su ne wanda suke lazimtar wuta a koyaushe, suna cikin ta, ba sa rabuwa da ita, a ƙona su, a daɗa ƙona su, azabar gobe ta fita yau, ta jibi ta fita gobe, Allah ya kiyaye mu. Sai aka gabatar da aljaru wal majrur li ifadatil hasr, aka ce hum fiha khalidun, aka ce hum fiha khalidun, aka gabatar da wato ainihin aka ce ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, sai da aka fara gabatar da fiha wanda shine aljaru wal majrur, sannan aka ce mai khalidun, ba ce khaliduna fiha ba, a ce hum khaliduna fiha, sai aka ce hum fiha khalidun, aka gabatar da aljar wal majrur li ifadatil hasr, dan a nuna su kadai ne za su dawoma a ciki, su kadai ne za su dawoma a ciki. Sannan abu na biyu, dan a lura da ƙarshen ayoyi, da aka ce hum khaliduna fiha, sai zama ƙarshen ayoyin ya samu tasgaro, da haka sai aka ainihin gabatar da aljar wal majrur saboda ƙarshen ayoyin ya tike da nunun, hum fiha khalidun, wanda yawa yawan ayoyin suratul baqara suna tikewa ne da nunun. Sannan a nan akwai tabbatar da wuta, akwai tabbatar da cewa wuta tana nan samammiya, da ce ula'ika ashabun nar, wutan nan tana nan a halin yanzu, tana nan a sami a halin yanzu, wutan nan tana nan, ba wai sai an mutu ba ne an je lahira za a halicce ta kamar yadda mu'tazila suke cewa. A wutar a halin yanzu tana nan. Me yasa? Saboda Allah ta'ala ya ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta wannan da aka yi tattalinta domin kafirai. Uiddat a suratu Ali Imran aya ta 131, uiddat lil kafirin, an yi tanadinta domin kafirai. Allah ya ce uiddat da lafazi na madi, an gane kuma na an kintse ta, an tanade ta. A hadisi ya tabbata, ba ma hadisi ɗaya ba, hadisai masu yawa, annabi sallama ya ga wuta da idansa. Mu ɗauki hadisin kusufi, hadisin kisfewar rana, an bijiro wa annabi wuta ya ganta, har ma ya ga Amru bin Luhai yana jan hanjinsa a cikin wuta. Amru bin Luhai shine wanda ya fara kawo gunki a cikin Jaziratul Arab, daga nan aka fara bautar gunki a cikin yankin Larabawa. Annabi ya gan shi yana jan hanjinsa a cikin wuta, ya ga matan nan da ta azabtar da Musa, ta kulle ta cikin ɗaki, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, bata sake ta ba, ta je ta nema da kanta. Annabi ya ganta da idansa ana azabtar da ita a cikin wuta.
Annabi ya ga sahibul mihjan a cikin wuta, wanda da yake zuwa aikin haji da 'yan sandarsa mai 'yan lankwasan nan, 'yan sandarsa mai lankwasa. Idan ya biyo ta gaban kayanka, hankalinka ya ɗauku, sai ya sarkafe kaya, leda ta kaya a jikin sandarsa, sai ya gaba da su. In ka gani ya ce ai kaga sanda, sai ya ce sanda ce ta makale wa kaya. In baka gani ba kuma ya yi gaba da su. Wannan ita ce sana'arsa. Kullum in ya je aikin haji shi da sana'arsa, yana da sandarsa mai 'yan lankwasa. Idan ya markaye kayanka, in ka gani ka ce ka iya haƙuri ban gani ba, sanda ce. Kaga ba barawo ba ne, ba za ka liƙa masa sata ba, sanda ce ta makale. Idan kuma baka gani ba yayi gaba da kayan. Ana aka ce masa sahibul mihjan. Manzan Allah ya gan shi ana azabtar da shi, mai ana azabtar da shi a cikin wuta. Kaga wannan ya nuna cewa wutan nan a halin yanzu samammiya ce. Don haka abin da ake so mu fahimta a nan, wuta tana nan samammiya kuma za ta ci gaba da wanzuwa har abada. Sai dai ba azaliya ba ce, wuta abadiyya ce ba azaliya ba, ba tun azal take ba wuta. An gane ko? An yi lokacin da babu ita, sannan Allah ya samar da ita. An yi lokacin da babu wuta, sannan daga baya Allah subhanahu wataala ya halicce ta. Wuta halittar ta aka yi, halitta ce, da haka ba azaliya ba ce, amma abadiyya ce, domin ba za ta kare ba. Ba inda za a ce kuma gashi an zo ƙarshe yau babu wuta, babu wannan. Da Allah ta yi wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur, a suratu Fatir aya ta 36. Allah ya ce wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirta, lahum naru jahannama, suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim fayamutu, ba za a hukunta musu mutuwa ba, balantana su mutu, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu daga azabarta ba. Yace kadhalika najzi kull kafur, to kamar haka muke sakan kama dukkan wani kafiri. To kaga wannan an nuna cewa wutan nan za ta dawwama ne har abada. Da haka a wurare da dama Allah ya ambaci dawwamar wuta a cikin Alkur'ani, cewa wutar nan mai dawwama ce, ba za ta kare ba. To da wannan za mu fahimci rushewar maganar waɗanda suka ce wuta za ta zo ƙarshe, za a zo lokacin da babu wuta. Akwai wanda suke faɗar haka. To wannan magana tasu magana ce rusasshiya, ta saɓawa dalilai na shari'a. A nan za mu fahimci cewa kafirai za su dawwama a wuta, da ya ce ashabun nari, ula'ika ashabun nari, su ne ma'abuta wuta. Ya aka ce as-sahibu lishai'i shine almulazimu lahu. Ya aka ce wani sahibin kaza ne, shine wanda yake lazimtarsa, abokinsa shine wanda yake lazimtarsa. Sannan za mu fahimci cewa dawwama a wuta ya keɓanta ne ga kafirai su su kaɗai. Kafirai su su kaɗai ne za su dawwama a wuta. Duk wanda zai shiga daga cikin wuta daga cikin muminai, to ba zai dawwama a cikinta ba. Duk wanda zai shiga cikin wuta daga cikin masu imani, ko daidai da ƙwayar zarra mutum yake da shi a cikin zuciyarsa na imani, to ba zai dawwama a wuta ba. To a nan ma mun fahimci haka. A ina? A cikin faɗin Allah ta'ala hum fiha khalidun, su a ciki za su dawwama. Sai aka yi kawo, aka yi ifadatul hasr, aka gabatar da jar majrur dan ya fa'idantar da hasr. Ma'ana hum fiha khaliduna ya'ani duna ghairihim, su kaɗai ne za su dawwama a cikin ta banda wasunsu. Duk wanda ba kafiri ba to ba zai dawwama a wuta ba. Wanda zai dawwama a wuta shine kafiri da mushrikai, domin shi ma shirka wani nau'i ne na kafirci. Dukkan mushriki, dukkan wato mushriki kafiri ne, amma ana iya samun kafiri wanda ba mushriki ba. A nan idan muka lura ba a ambaci sakamakon kafirai ba, an ce ula'ika, muka ce tana komawa zuwa ga kafirai, ce ashabun nari hum fiha khalidun. To su kuma muminai da aka ambata da farko ba ambaci sakamakon su ba a nan daga ƙarshe wanda aka ambaci makomar kafirai. Malamai suka ce abin da yasa ba a ambaci makomar su ba, an riga an ambaci makomar tun a baya. Faɗin Allah ta'ala Allahu waliyul ladzina amanu kada ya ishe su. Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine majibincin al'amuran muminai. To idan Allah ya jibinci lamarinka, to ko me ya rage maka? Wanda sakamako kuma kake jira a ƙarshe? Allah ya jibinci lamarinka a duniya da lahira, to kuma a ƙarshe wanda sakamako kake buƙata? Da haka ba ambaci sakamakon su ba, saboda jibintar al'amuran su da Allah ya yi sun tabbatar da cewa wannan a duniya da lahira Allah zai jibinci al'amuran su. Allah ta'ala ya ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin al'amuran waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga cikin duhwai zuwa ga haske. Wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirta, awliya'uhum at-taghut, Majibinta al'amuransu su ne ɗagutu. Yukhrijunahum min adh-dhulumati ila an-nur, yukhrijunahum suna fitar da su daga haske, ila adh-dhulumati, min an-nuri daga haske, ila adh-dhulumati zuwa ga duhwai. Ula'ika wa'incan ashabun nari, mazawwa wuta ne, ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma su a cikinta masu dawwama ne. Sai Allah ta'ala ya ce alam tara.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Bayan waccan aya da muka karanta ko wannan aya da muka karanta, sai Allah subhanahu wataala ya koro mana wannan siyaki wanda zai buga mana misalai akan wasu daga cikin muminai shiryayyu, ya kuma buga mana misali akan wasu daga cikin batattu wanda wani ni'ima da Allah ya musu ya ruɗe su. Allah ta'ala ya ce alam tara ila allazi hajja Ibrahim, shin baka gani ba? Alam tara, shin baka yi duba ba zuwa ga wannan da yayi jayayya da Annabi Ibrahim? Wannan maganar an gudanar da ita, suka ce majaral hujja, an gudanar da ita a magudanar hujja akan abin da jumlar da ta gabata ta kunsa, ko ya zama misali ne akan abin da ayar da ta gabata, misali ne akan ayar da ta gabata. Domin a yayin da Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci cewa shi Allah shi ne wanda yake fitar da muminai daga cikin duhwai zuwa ga haske, su kuma ɗagutai su ne wanda suke fitar da majibintansu daga haske zuwa ga duhwai. To sai aka kawo wasu shawahid guda uku, aka kawo wasu misalai guda uku, wanda na farko shine wannan ayar, sannan kuma shine ya fi haɗe duka wato misalan da ake so a buga, domin ya ƙunshi wato misali akan kafirai wanda suka samu kansu akan bata, ya kuma ƙunshi misali akan muminai wanda suka samu kansu akan shirya. Aga wannan misali ne mai ƙarfi. Yace alam tara, shin baka gani ba? Alam tara nan alhamza din ta tambaya ce, ana kiranta hamzatul istifham. Kenan alhamzatu a nan lil istifham ne. Abinda ake nufi da ita a nan at-taqrir wa at-ta'jib, an kawo ta ne domin tabbatarwa da kuma sawa kai mamaki. At-taqrir shine dan a tabbatar da wannan al'amarin, abin da ya faru ɗin nan da za a baka labari abu ne tabbatacce ko shakka babu, abu ne wanda ya riga ya abku, abu ne wanda ya faru ake baka labarinsa. Sannan kuma an buɗe da tambaya saboda a sa ka yi mamaki, kai da ake magana da kai, dan a sa ka yi mamaki zuwa ga wani kangararre da ya tsaya yana jayayya da Allah. To kaga nan akwai balaga ta Alkur'ani wajen bijiro da al'amurra, domin wato a bijiro maka da shi da wata siga ta tabbatarwa da kuma sigar da abin zai ja hankalinka ya baka mamaki. Shi yasa sai aka buɗe shi da sigar tambaya, domin tabbatarwar tana ɗora mai tambaya akan gamsuwa, ya gamsu da abin, ya tabbatu akan abin da ake so a gaya masa. Ita kuma tambayar tana fa'idantar da al-ihtimam, tana fa'idantar da himmantuwa da abu. Idan aka zo maka abu da sigar tambaya, to kafi mai da hankali akan abu. Da sai aka hada tsakanin al-istifham wa taqrir, tsakanin tambaya da kuma tabbatarwa. Allah ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba? Ai alam tanzur nazara qalbin, shin baka duba ba dubawa ta zuci, dubawa ta zuciya, ba dubawa ta ido ba. Domin annabi bai halarci abin ba, ba a yi abin a gabansa ba, balantana a ce ya ga abin da idansa. Ma'ana ana nufin duba duba na zuciya. Domin anan lafazin alam tara ko da ya zama ana magana ne da manzon Allah, ko ya zama ana magana ne da dukkan mai sauraro wanda Alkur'ani ya sauka zuwa gare shi, wanda shine yafi zama am.
A ce ayar alam tara ta ƙunshi duk mai sauraro, duk wanda Alkur'ani ya sauka da shi, to alam tara tana magana da shi. Haka ta ƙunshi duka biyun, ta ƙunshi alam tanzur ayyuhar rasul, shin baka gani ba ya kai wannan manzo? Ta kuma ƙunshi akan cewa alam tanzur ayyuhal mukhatab, shin baka gani ba ya kai wanda ake magana da kai? Ila alladhi haja Ibrahim, zuwa ga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim. Wane ne ya jayayya da Annabi Ibrahim? Akan me suka yi jayayya? Insha Allah za mu tashi akan wannan a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.